Euro miliyan 100 ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta miƙa, amma Real Madrid ta miƙa euro miliyan 150. Barcelona ita ce kawai ƙungiyar ƙwallon ƙafa da Cucurella zai iya koma inda har zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Arteta ya buƙaci mahukunta ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da su gwada ɗauko Vinicius Junior daga Real Madrid. Muruki zai bar gasar cin kofin La Liga ya yi bankwana da Madridistas. A hukumance, Dumfries ya sanya hannu akan takardar kwantiragin shekaru 4 matsayin sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. PSG ce yanzu ƙungiya mafi darajar tawaga idan muka ɗauko lissafi. Real Madrid na duba yiwuwar ɗaukar ɗan wasa Ruben Dias. An kori likitan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. An ƙwace tikitin kallon wasa na gasar cin kofin duniya da aka ba hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Iran. Mafi kyawun alƙalin wasan Afirka na wannan shekara an dakatar da shi da shiga ƙasar Amurka. Real Madrid za ta iya miƙa tayi akan ɗan wasan baya na Borussia Dortmund Schlotterbeck. Ina da batu akan ɗan wasa Kylian Mbappe da tawagar ƙasar Faransa. Ina da batu akan ɗan wasa Endrick da tawagar ƙasar Brazil. Ina da batu akan tawagar ƙasashen da za su wakilci Afirka a gasar cin kofin duniya. Sannan ina da batu akan wannan application na data. Suna sai da 1 gigabyte akan 250, ƙwarai kuwa. Sannan kuma suna sai da 2 gigabyte wadda za ta yi ma aiki tsawon kwana 7 akan 450. Haka zalika za ka iya samun 5 gigabyte akan 1300 na tsawon kwana 7. Na ajiye link a comment section, ka yi amfani domin sauke wannan manhaja. Haka zalika za ka iya amfani da link na website da na ajiye a comment section idan kana amfani da iPhone domin yin amfani da wannan application. To, bari na ɗauko batun na sai na fara da Julian Alvarez. Cikin yammacin yau, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid bayan wata tattaunawa sirri sun miƙa tayin euro miliyan 150 akan ɗan wasa Julian Alvarez. Kowa ya sani cewa a makonnin da suka gabata ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta miƙa wannan tayin na kimanin kuɗi euro miliyan 100, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid ta maida abin wasa. Da ƙarshe a kafafen sada zumunta babu irin ƙirƙire-ƙirƙiren fasahar da bamu gani ba, har ma da cartoons wanda suke nuna cewa Atletico Madrid ba za su sai da wannan ɗan wasan ga Barcelona ba. Haka zalika da ƙarshe suka fidda bayanin cewa ba ma na sayarwa bane ba, ba ma za su sayar da shi ba. Baya bayan nan sai gashi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta miƙa tayin euro miliyan 150. Atletico Madrid ta mai da martani da dariya kan cewar ku kun fi ma Barcelona ba mu dariya. To shi Alvarez ba na siyarwa bane ba. Duk wanda yake buƙatar ya siya wannan ɗan wasa to ya bada kuɗin sakin sa, release clause kenan, kimanin kuɗi euro miliyan 500. Kun ga kenan bada euro miliyan 500 domin sayan Julian Alvarez abu ne wanda zamu ce ba mai yiwuwa bane ba. Wasu daga teburin ra'ayinka suna ganin Real Madrid sun miƙa wannan tayin ne kawai don su ɓata wa Barcelona cinikayyarsu, ko kuma don su kawo tsokacin da zai sa Atletico Madrid za ta lalata duk cinikayya da kowace ƙungiya, wanda hakan ka iya ba Barcelona babban kibi a gabar da ya kasance ana kallon Julian Alvarez a matsayin ɗan wasan da zai dace da ƙungiyar su bayan tafiyar Lewandowski. Amma wasu suna ganin Real Madrid za ta yi amfani da wannan damar ne da kalaman Florentino Perez da ya faɗa kan cewa zai ce fano wani Galactico kuma zai kashe euro miliyan 150 karo na farko a tarihin ƙungiyar, ya kasance mafi tsada a tarihin cefano 'yan wasa zuwa Real Madrid. Wasu suna ganin kawai zai amfani da wannan damar ne duba da cewa ba zai samu Olise ba, João Neves da kuma Vitinha. To bari ya mika tayin akan ɗan wasa Alvarez domin gyara a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. To amma tambaya, a wane gurbi ne kuke ganin wannan ɗan wasa zai taka leda a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, duba da cewa suna da zaratan 'yan wasan da ka iya bada gudunmawa a mabambantan gurbin da ɗan wasan ke taka leda? Wasu kuma suna ganin yana iya doka free role ko role ɗin number 10. Haka zai iya samun canjin gurbi duba da cewa Real Madrid sun samu gogaggen mai horas wanda ke iya canja 'yan wasa gurbi zuwa wani mataki. Shi ko Dumfries daman tun kafin a gudanar da zaɓe an kammala komi tsakanin shi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Kuɗin sakin sa euro miliyan 20 ne. Bayan Florentino Perez ya tabbata ya ci zaɓensa jiya, yau an tabbatar da Dumfries ya sanya hannu akan takardar kwantiragin shekara 4 a matsayin ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Wanda hakan na nuna cewa bayan kammala gasar cin kofin duniya zai kasance ɗaya daga cikin sabbin 'yan wasan da Real Madrid za su shigo sabuwar kaka wasa da su domin ba su gudunmawa. Sannan daga wata majiya ta Talksport, Real Madrid din suna duba yiwuwar ɗaukar ɗan wasa Ruben Dias daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid domin ƙara ƙarfin baya. Bayan zuwan Jose Mourinho, mabambantan 'yan wasan baya ana alakanta su da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Sai dai zuwa wannan lokacin babu wani tabbacin tayi a hukumance da Real Madrid ta miƙa akan wannan ɗan wasa ɗan asalin ƙasar Portugal. Haka zalika daga wata majiyar daga Fabrizio Romano, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tana duba yiwuwar miƙa tayi akan ɗan wasa Schlotterbeck. Wasu kuma sai su ce Schlotterbeck, domin cewa ɗan wasan yanzu yana da kuɗin sakin da ya kai kimanin euro miliyan 50 zuwa euro miliyan 60. Ana ganin Real Madrid ka iya miƙa tayi akan wannan ɗan wasan duba da cewa ya daɗe cikin jerin 'yan wasan da Real Madrid suka sanya a matsayin 'yan wasan da ka iya kawowa domin ƙara ƙarfin baya.
To amma fa daga ɓangaren Vinicius Junior, duk da cewa har yanzu bai rattaba hannu akan sabon contract da Real Madrid take fata ba, kuma da sauran lokacin da zamu iya cewa sai bayan gasar cin kofin duniya zamu ga makomarsa. To amma Arteta an samu tabbaci kan cewar ya miƙa tayi ga mahukunta ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. In miƙa tayi akan ɗan wasa Vinicius Junior, ko za a dace a cefano sa daga Real Madrid. Yana ganin Vinicius Junior a matsayin wani babban zaɓin da zai taimaka masa domin samun daidaiton ƙara ƙarfin gaba. Yana ganin sa a matsayin wani gurbi da ya rasa, wanda idan ya sanya a gabansa ta ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, hakan ka iya taimaka masa domin cimma mafarkai. Dan wasan ka iya kasancewa ɗan wasan da zai maye gurbin Makelele. Duba da cewa ɗan wasan Makelele ya kasance cikin dogon shirin project ɗin Arteta, amma har yanzu su board ɗin ba su da aminci kan cewa ya cancanci a mallaka masa wannan waje. Yanzu Arteta yana kallon Vinicius Junior a matsayin ɗan wasan da ka iya saman masa da cikamason gurbin da ya kasance yana ganin yana da kiɓi a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Za mu jira mu gani ko Real Madrid za ta saurari tayin da Arsenal za ta miƙo, ba mamaki akan ɗan wasa Vinicius Junior. Babu wata sanarwa a hukumance, kawai hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Iran ta ce an janye tikitin da aka bata wanda za ta siyar wa magoya bayan da su je kallon su a gasar cin kofin duniya a Amurka. Babu wata sanarwa, sannan babu wani laifi da suka aikata, suna ganin kawai wani hukunci ne wanda ya fito daga lissafin haɗakar ƙasashe da kuma hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya. Dalilan da za su zama abin kallo waɗanda ya sa aka dakatar da mafi kyawun alƙalin wasan Afirka shiga gasar ko kuma zama a ƙasar Amurka domin yin alƙalancin wasannin gasar cin kofin duniya. Ana alakantawa da rashin haɗakar shige da ficen ƙasashe tsakanin ƙasarsa ta haihuwa da kuma Amurka. Wannan ya yi tasiri sosai. Haka zalika babu wani hukunci da FIFA ta ɗauka ko kuma wani yunƙuri da FIFA ta yi domin ganin cewa ta jawo hankalin ita ƙasar Amurkan don a sahalewa wannan alƙalin wasa yin aikinsa. Zuwa wannan lokacin za mu iya cewa ya rasa wannan dama na jagorantar wasannin gasar cin kofin duniya. Cucurella yana ɗaya daga cikin 'yan wasan da ake alakantawa da za su iya barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a kaka mai zuwa. Amma ɗan wasan Barcelona ita kawai yake kallo a matsayin ƙungiyar da ta fi dacewa da shi. Kwanakin baya ma ya magantu in dai har zai dawo Spaniya, zai yi fatan ya kasance ya taka leda a yankin Catalonia. Sai dai zuwa wannan lokacin babu wani tayi a hukumance ko kuma wani yunƙuri da Barcelona take akan ɗan wasa Cucurella. Daga ɓangaren Chelsea babu wani lissafin tabbacin za su sayar da ɗan wasan, ma'ana a matsayin ɗan wasan da suka sa a cikin kasuwar cinikayya ta bazara da zamu shiga. Mun duban a nan shine karon farko a tarihin gasar cin kofin duniya ƙasashen Afirka guda 10 za su samu damar fafata a wannan gasa.
Abin duban anan shine idan ka ɗauko adadin ƙwallayen da ɗan wasa Kylian Mbappe ya ci wa ƙasar Faransa. In combine, idan ka ɗauko duka 'yan wasan da aka kira domin wakiltar ƙasar Faransa banda ɗan wasa Kylian Mbappe a wannan lokacin na gasar cin kofin duniya. To ɗan wasa Kylian Mbappe ya fi su yawan ƙwallaye wanda ya samar ga tawagar ƙasar Faransa. Yana da ƙwallaye guda 56 da ya ci wa ƙasar Faransa, yayin da duka 'yan wasan suke da ƙwallaye 25, wanda zai kasance abin duba a wannan lokacin. Abin duba a wannan lokacin, kawo yanzu za mu iya cewa Endrick ya zira ƙwallaye huɗu da kuma samar da assist guda ɗaya ga tawagar ƙasar Brazil, wanda zai kasance wata kyakkyawar tafiyar da a gasar cin kofin duniya cikin wakilci zai kasance abin duba ƙarƙashin jagorancin Carlo Ancelotti. Daga ƙarshe na rufe muku da batun Muriqi zai yi bankwana da gasar cin kofin La Liga ya koma can Turkish League. Fenerbahce ce ta biya euro miliyan 15 tare da amincewar ɗan wasan zai koma ita wannan ƙungiya domin ci gaba da taka leda. Yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ita take da tawaga mafi daraja a duniya. Za ka iya tsaye da bidiyon domin ka duba komi in sequence.